Ya haɗu da Salma, ice mata na zo in gaishe ki da tsohon zumunci da idaɗe tsakanin ni da ke. Na zo ne in gaya miki muna so mu ɗau ɗa ita shi a gabanmu don isan yan uwansa. To, za ka iya tafiya da shi? Ba ra'ayinsa ya ce a'a, a tambaye shi. Shi ni ko ba na so ka tafi da shi, ciki haƙuri, dangin uban ba su san shi ba. Bai gan shi ba, ana kira shi gan sai miƙe tsaye. Ce kai, sai kuka, ki bar nan tafi da shi, ta ga fuskar sa fa lalle abin da nake nema shi yake tare da shi. Sai ya ce bakar ham, ya ce bin Hash bin Abu bin wayi, sai dai kai masa. Shi wannan ki bar shi mu tafi da shi. Su kuma Yahuda ana ta rara gefen ya za a samu yaron nan ya je bayan gari a kashe, dan kada annabi ya bayyana a banka. Ko a tsaya nan. Ka da aka yi, ta ce aka kiran sai da aka sai ce masa ina gama ka da Allah, ka zo mu je wajen dangi na ka iyaye maza su san ka. Shikenan ya ce ya yarda, ya ɗora shi akan doki. Suna tafiya sai ce masa lalle fa akwai wanda suke bin mu, in ji dan ce duk inda yana bi na za a kashe. Ai ba san da kai to bai ce to sai dai ka hana hasken goshi na ya ringa tashi. Sai ɗauki gwado ya lullaba masa a fuska, wallahi sai da hasken ya ringa fitowa daga gwadon yana taɗa. Aka tare, ita yaya shi muƙallib ya ce masa tsaya, ai gidanmu ba ragwaye, ba ragwaye. Duk sharifin da ka samu ba majazubin annabi ba su ka masa fashin mark. Wallahi na auna bila adadin duk jinin annabi ma ya rasulullahi. Haka kawai naturally haka Allah ya su. Ko ɗan wiwi ne sharifi, ko ɗan giya ne zaka dinga faɗa annabi ya musu. Ba haka ba ne? Wallahi haka ne. Ko yaya sharifi yake in ka faɗa annabi zai musu. Sun fi ƙuri sai haƙuri. Da haka su za ka yi magana annabin su saki jiki, sun fi san annabin fiye da kowa. Ɗan wani mutum da muka da sashen zan banzani haka kawai lokacin sai na gaza wutarsa bisa san annabin, sai na ji kamar ɗauke shi in haɗe shi. Allah sa wutarsa dandanan, kuma ina ga ko ya gaza wutata ne ko amma fami ne inda ida ma.
Ba bambanci baba.
Allah ya ba mu da Rasulullah. Ya ga wuta ya ce koma baya, in ya ce bismillah sai ya kashe, in ya ce bismillah sai ya kashe. Can kuma sai ga tawagan mayaka, ashe Salma ce ta turo a zo a taya su yaki, a kashe Yahudawan nan suka tambu. To lokacin sai kusa Madina sai ya ce Maka, ya ce musu, ya ce to idan mun je Maka zan ce bawa na ne kai siyo ka nai, kar ka ce, kar ka yadda ka ce kai ɗa ne, in ba haka ba Yahuda da sai kewaye za su kashe ka. Yana zuwa Maka, a ya ba ka da yaro mai kyau, ya ce siyo shi nai. Kai amma wannan Allah ya mai kyau. Gida ba wannan bai a siyo shi nai. Kai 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 wannan gida da kyau. Sai gari kowa ya gaisa ce masa Abdul Muttalib, bawan wa Muttalib. An gane? Amma sunansa asali Shaibatul Hamdi. Shike na sunan shi Shaibatul Hamdi, Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Sai da igirma ya isa inda ba za a cutar ba, sai a gane ai shi ne dan wancan Hashimin, an kare wannan ne saboda kar Yahudawa su cutar da shi. A nan ya tashi ya yi aure-aure, amma duk auren da yi hasken annabin nan ina nan. Ya ce kita to ina so in sami mace kamanniya isasshiya kininsa, sakta sai yar gidan Abu, shi ya aure Fadimatu bintu Amru. An gane? Ina aurenta sai ta samu ciki, sai wannan hasken sai sauka a jikinsa. Shi kuma ina da zaratan 'ya'ya guda 10, duk abin da za a yi mazaje ne da shi. Sai ke maganar in Allah ya bani na 10 ni kuma zan soke shi hadiya ga Allah. Tan kuwa ciki na girma sai aka haifo kuma exactly wanda ya gado shi wannan hasken na nubuwa. Gani ce, to wannan Abdullahi zan sa masa. Sai ambace shi da Abdullahi dan Fadimatu bintu Amru. Allah ya sa masa kulafucin sansa mai farin jini tun ina yawo, baya zama sai da shi, baya tafiya sai da shi, baya bacci sai da shi, ko ina ina kiransa.
Ya girma tun ya kai shekara 15, kansa sai ke ɗimo ta mata, har suna neman sa da fasikanci. Yake cewa mutuwa na gwammace a ce akan a ce na faɗa kan haramci. Ana wannan ta nema, wannan ta nema, ta ce ka zo zan ma kaza. Bayan ya girma sai aka fa tunanin a cika umarnin da iwa babansa, ina yaro ɗan ƙarami. Ce ni gaskiya ce shi ya ce wallahi ba zan iya soke yaron nan ba. To ce to kusa za ta a'a, a je wajen wannan, a je wajen wannan. Aka je wajen wata mace mai irin ƙuri'a da shi, to sai ku nemi fansarsa da raƙumi. Aka sa raƙumi ɗaya, aka sa raƙumi ɗaya, shi kuma Abdullahi a nan. Aka auna sai abin ya koma kan Abdullahi, ce wallahi ba zai yi ba. Aka ƙara 10 kan Abdullahi, 20 kan Abdullahi, 30 kan Abdullahi, 40 kan Abdullahi, 50 kan Abdullahi, 60 kan Abdullahi. Mutanen Makka ƙauye da birni sai kawo raƙuma ake, sai kawo raƙuma ake, sai kawo raƙuma ake, saboda ƙaunarsa kowa yake. Da ya kai 70 ya fito sai ce zan yanka shi. Aka yi ta ana ihu, ya za ka yi mana haka, mun ce mun gaza ne, mun ƙara ba 10. Shi kuma yana kuka, kar ku sa Allah ya fushi da ni. Da ya kai 80 yana faɗawa akan Abdullahi sai ya tunza wukan sai ya ja Abdullahi ce zo mu ci. Cika abin da yawa Allah alƙawari a kanka. Babarsa Fadimatu bintu Amru ta faɗi tana kuka tana zuba ƙasa a ka. Aka lallabe shi ƙara 10. Da ya ƙara ta sai kuma faɗa kan Abdullahi, sai gaba ɗaya na kan dutse kuka, na ƙasa kuka, mata kuka, maza kuka, samari da 'yan mata kowa kuka yake. Shi ko sai da Abdullahi ya yi shiru ce ka aikata abin da zai faranta ma rai ya babana. Aka ce to a ƙara 10, a ƙara 100. Ana cinna ta fara kan raƙuma, sai munna ake shi kenan ce a'a, yaya mun yi wajen sau 10 ta faɗa kan ɗanmu, sai daga yin ɗaya mai farin ciki ce a'a ban yadda ba. A maimaita suka faɗa kan raƙumi ce bai yadda ba, kowa sai kuka dan Allah ka karɓa kai kaza kaza, ice a ƙara ana lokaci to na karɓa. Shi ake cewa Allahumma salli ala ibn dhabihaini sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi salati ga ɗan wanda aka yi attempting ɗin a yanka su, su biyu, Annabi Isma'ila da Sayyidi Abdullahi.
Allahu Akbar.
Shikenan aka yanka raƙuma, aka yanka duk abubuwan, aka ce kowa ya ci ya sha ya komai, gashi nan lillahi wa rasulihi. Sai dai Abdullahi ya fara tasa. Ɗan ƙarfa yana kiwo, amma baya fatauci saboda gudun kar wani abu ya same shi. Lokacin da ya kai shekara 17, mata da iyaye sai rububi ake a aure shi, amma kowace sai ce a'a. Ran nan ya je bayan gari sai aka yi katari, wasu Yahudawa suka bi shi don su kashe shi. A bayan garin nan suka yi ba ta kashi, suna hari yana hari, har ya kashe musu huɗu ga cikinsu. Wani bawan Allah ya ga sanda ake wannan, wanda ya kiransa Wahabu. Shi da ganin wanda zai tafi a guje ya gaya wa Abdul Muttalib, ga fa abin da ake yi da ɗanka. Shi kuma ya zaburo ya turo mayaƙa, ‘ya'yansa aka zo gomomin nan suka kashe, suka tarwatsa gurin, suka kashe na kashewa. Shi kuma Wahabu da birna da me yana komawa gida yake ba matarsa labari, ana ce mata Barratu, wasu zai ta Birratu. Tun da abin da ya faru yau na ga sadaukantaka. Ɗan gidan Abdulmutallib jihadin sadaukai ne, ga mulki, ga dukiya, ga ƙarfi, ga kamewa, kuma tsatson Annabi Ibrahim, tsatson nubuwa ne ai. Haka yake, eh, me kyan na bace, eh. Ana kiransa na jama Quraish, wasu yake Badar Quraish, saboda kyau da Allah ya sai Abdullah. Sai ta ce masa, ka da fa zai yi aika sai mu haɗa shi da irinmu. Ce ke, ni kuma awa. Ce ta ya kai kuma awa. Ba kwana da sai ni fa ina sha'awar ya aure irinmu fa. Ce a'a, ni dai ba zan iya ba, ni ina, ni ina gidan nan. Ce ba ka je ka kai ka gaya musu sun yi ɗauki akan ɗa ba, ai yanzu ka zama kuma abokinsu. Ce to bara an gani ba kwana biyu ya ka gani, ke bara dai in ji. Ita suna da ya wadda ake da Zahra ko Zuhura. In an ce Zahara'u, ana Sayyida Fatimatu Zahra radiyallahu ta'ala anha wa qaddasa Allahu sirraha. Aqila nabila, radiya mardiya, tahira mutahhara, nabila, sayyida, sakina, fatiha, mafatuha, miftaha, qayyima, aliya, alima, muallima, adiba, za akhlaqi sajaya. Yar manzon Allah bintu Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uwa ta gaske, a soki dan babanki, a ƙiƙi a sha azaba. Gada tsira kowa dole a yi miki jinjina, mai kama da uba, matashiya uwar tsofaffi.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Shekarun ta kaɗan ne ta koma ga Allah.
Ƙara kusanci da manzon Allah.
Matashiya 28, matashiya uwar tsofaffi, jakadiyar manzon Allah, ya mai kama da uwa.
Kai mun gode.
A'a, malaman duniya, malaman lahira. Wa anatul wujuhu lil hayy al qayyum. Kowa iso ku yadda kai mun ɗauko garan da za mu shige. Kowa ba ka jin komai, wala tasma'u illa hamsa, sai dai takalma sarraf sarraf taliya da ɗauko aka ba tafi garan da na Fatima radiyallahu ta'ala anha. To tafiya muke, kowa ya sun kui da kai. Ɗan girma ce, matar zakin manzon Allah, yar waliyar Allah, farkon imani na Khadija, uwar samarin gidan aljanna Hassan da Husaini, kayyima yar ɗan Abdullahi Muhammadin Rasulillahi. Kowa da uba yake, amma babu irin ya naki. Kowace uwa ko bata kai ya taki ba. Duk girman wata uwa na ce ni ce wance, kuma ji cewa annabi ya yi angwanci da ita ba. Dan babanta annabi ya ci kwalliya a domin ta kuma ikami, ita kuma iwa barkwanci, ta sha yanga, ya sha yi mata yanga. Sai kare a duniya aljanna, lahira aljanna. Na Khadija, gaishe ki. Ke ce yar buloniya jikar annabi, ke ce yar buloniya yar annabi jikan annabawa. Ke ce babanki annabi, babanki waliya, ƴaƴanki kuma shurafa'u. Kin danna kowa jikan annabi Isma'ila da Ibrahim. A gidanku ake naɗin aljanna. Kin fi gaban a ce yaushe kika musulunta, ke haka aka haifo ki. A ba haka ba ne? Ga ciki yana girma. Wutar da ake bauta ta rubuta mutu shekara 1000 ba taba ƙasa ba. To shine wa aya kakar makana wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Ta mutu, kambin Kisra ya faɗo, taurari da ake duba a yi saddabaru suka ƙare. Wata walar bushara, bishara an kadu wuridan Mustafa wa haqqal hana'u. Bishara ta ringa bibiya tsakanin dabbobi, sai barewa ta barewa, ke san ku haihuwar annabi ta kusa, to wa haqqal hana'u, farin ciki ya ɗibe ta. Sai ka ji kura na bushara, sai ka ji kaza na bushara, haka abin nan yayi ta faruwa. Ita kuma can tana ta ganin bisharori da yawa. Tun a wata na ɗaya wannan annabi ya zo mata, wannan annabi ya zo mata, wannan annabi ya zo mata. Kai nan ma sai ta yi mafarki. Da ta yi mafarki cewar wani haske ya fito daga jikinta ya mamaye duniya ga baki, gabas ɗinta da yamma har izuwa Sham da cikin da ta gaba ɗaya da ko'ina hasken ne. Suke a mata to da sannan ki haifi annabin ƙarshen zamani. Shi sa take cewa in sahha ma abasartu fil manami fa innaka mab'usun ila al-anami. In abin da na gani a mafarki na, waƙar cewa manzon Allah ta neman rawa, in sahha ma abasartu fil manami fa innaka mab'usun ila al-anami, tana ban rawa, tana rerawa. In lalle abin da na gani a mafarki na gaske ne, to kai Allah zai turo ka ne ba akan mutanen Larabawa ba, ila al-anami, zuwa dukkan wanda ba Allah ba.
Ƙara lafiya jika annabi.
Don haka watanni suka shuɗe, bushara ta inganta. An sami cikin ranar Juma'a a cikin watan Rajab, a ran nan cikin annabi ya shiga. Ranar Juma'a a Wata na Rajab ciki ya zauna Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajj, Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal ya cika 9 ga Rajab. Rabi'ul Awwal da ishiga to komai kuma duniya sai ya tsit, sai ga taurari wannan tsuntsaye kamar barbinu sun rubuta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Da safiyan nan asuba sai ga tantabaru farare sun yi furr, sai su ta marhaba ya Muhammad.
Allahu Akbar.
Ko ina ba na kamshi, komai ya canja, mai duniya ya zaka, arziki ya taho, cika ta zo, kamala ta zo, annabin ya taho, karamcin ya zo, mai isar ya zo. Duba liman ahabbaka ya Muhammad, rahmatullahi wa salamuhu alayka ya Rasulullah. Komai yayi, komai canjawa yayi. Rabi'a Awwal ya shiga, komai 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 yayi. Rahama ce kawai take sauka, ni'ima ne kawai yake sauka, dumanina ce kawai take sauka. Aka hana haifo kowace mace ba mai haifar ya mace. Namiji, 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 namiji. Ana rako mai gida Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adam a mafarki zo da Sayyida Amina, yana mata bishara kin samu ciki da shugaban duniya, shugaban Larabawa da Adam Muhammadu Rasulullah.